Assalamu alaikum. Mai saurare, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri. Ai insha Allah zan karanta muku wani sabon littafi ne mai suna Bahaushiya, wanda mai dambo ta rubuta. Sai kasance tare da ni Aisha Shehu Maman Twins domin jin me wannan littafin ya kunsa. Littafin Bahaushiya, babi na farko. Staff Quarters ABU unguwa ce ta malaman jami'a, musamman waɗanda ba 'yan gari ba. A nan jami'ar Ahmadu Bello ta ba su matsugunni idan suna da iyalansu su zauna da su. Idan kuma babu, duk dai gurin su ne da jami'a take ba su. Block 13B shine gidan da Dr. AAP yake da zama. Gefen shi Block 14B inda abokin aikin shi yake da zama. Sanye take da hijab ruwan ƙasa har yana sharar ƙasa, fuskar ta sanye take da niƙaf sai hannunta wanda ta saka safa. Sauri take kamar za ta tashi sama. Tana isa ƙofar ɗakin shi ta hau bugawa tana waige-waige gudun kar wancan arnan malamin ya ganta. Ta ja tsuki ƙasa-ƙasa ta ce da wani juyayyin idanun shi kamar bata kai aya ba aka finciko ta zuwa cikin gidan da take buga musu ƙofar. A tsorace ta kalli wanda ya finciko ta, ta marairaita fuska sannan ta ce, "Dr. AA, Allah ka bani tsoro." Murmushi yayi mata sannan ya zauna akan kujerar da ke falon, ya daura kafafun shi saman center table ɗin falon, ya zuba wa akwatin talabijin ɗin gaban shi idanu, ya kuma ƙara ƙarar talabijin wanda zai janyo hankalinta zuwa ga TV ɗin. Sai da ta kalla bata kuma kallon TV ɗin ba, sun koyar da kai ta yi tana jin sautin ihun matar wacce take cewa, "Oh shh, wow, oh my God." Murmushin mugunta yi cikin nuna ko in kula, ya miƙa a hankali ya taka inda take, ya riƙo hannunta sannan ya janyo ta suka zauna. Cizon leɓen shi yayi sosai kamar ba zai magana ba, amma dole yana masifar jin daɗin mu'amala da ita. Duk cikin 'yan matan shi ita ce ya fara buɗe ƙofar ta. Duk sauran da yake haɗuwar da su a cikin ABU bugun wasu mazan ne, amma ita shi ya buga kuma yake more ni'imar da Allah ya yi mata. Gata da wani irin halitta, ko sau nawa namiji zai kusance ta, idan zai kuma dawowa ƙofar ta rufe gam, sai ya kuma buɗewa da yatsar shi. Ajiyar zuciya ta sauke tare da shafa fuskar ta, ya ce, "Husna, kina da daɗi, duk namijin da ya same ki ya more mace. Shi yasa nake son gaya miki, kar ki taɓa yarda da kowa tunda na miki alƙawarin zan aure ki. Kin ji? Yanzu kalli irin style ɗin da waccan baturiyar ta yi, shi nake son ki yi min." Kallon shi ta yi sosai sannan ta ce, "Dukta, don Allah kar ka zalunce ni, idan ka san ba aure na zaka yi ba ka bar ni hakan." Na faɗa mishi cikin sanyin murya. Birkita na yi tare da zara hijab ɗina, kallon bomb shot da half da na saka shi ya ƙara rikita mishi ƙwaƙwalwa. Haɗiye yawu ya yi cikin jin daɗi sannan ya ɗaura kanshi a ƙirjina, musamman breast ɗina da baya gajiya da kallon su. Ɗago kai yayi cikin nutsuwa sannan ya sake murmushin gefen baki ya ce, "Husi, ina matuƙar son ki kuma zan iya komai dan ke." Ina wannan maganar ne tare da zare min habis ɗita, ƙura min ido yayi sannan ya shafa a hankali yana kallon fuska na. Miƙewa muka nufi ɗakin shi, yana gaba ina bin shi a baya kamar munafaka. Na san halin Dr. Ahil Aliyu Maitama. Idan na ce ya haɗu, which means shi ɗin handsome ne, kuma gaye ne ƙarshe da ake ji da shi a cikin garin Kaduna, kuma ƙwararren malamin unguwar Zuma na tsangayar ilimin likitanci. Matsalar Dr. AA manemin mata ne na fitar hankali, amma tun da ya same ni ya daina kwashe-kwashe. Tun da muka shiga ya janyo ni, babu wani romancing ko kiss da arziki. Dr. AA Maitama ya shiga gurje ni kamar kayan wanki, gashi kamar masifa na gagar hana shi. Kallon shi nake babu yadda na iya, duk wani salon six babu wanda bai yi da ni ba. Sai da ya kai kusan awa ɗaya sannan ya ƙyale ni. Kallo na yi cikin jin daɗi ya ce, "Hus, maganar project ɗin kenan, ki kawo min gobe." Zaro ido na yi cikin jin daɗi na ce, "Amma tun last week nake ta zarya, sai ma share ni kake yi." Shafa bobs ɗina yi sannan ya sake murmushin mugunta ya ce, "Kar ki damu, zan duba miki tunda wancan arnan ya ki duba miki." Gyaɗa kai na cikin jin daɗi sannan na ce, "Yauwa, na gode sosai." Cikin sauri na tashi na shiga ban ɗaki na yi wanka, shi kaɗai sai murmusawa yake har na fito. Tsana jikina nake, ya zuba min sexy eyes ɗin shi wanda suke narke da ɗimbin sha'awa. Miƙewa ya zo har inda nake ya ce, "Husi, baki ishe ni ba kuma ban ƙoshi da ke ba, please I need more." Ina faɗar haka tare da lasar wuya na zuwa bayana. Dan ture shi na yi cikin damuwa an ce, "Ka fi kowa sanin halin wancan arnan abokinka, idan na kuskure ya gane shiga hall ba ni da lecture ɗin shi, kuma kana son jana wani zance, yaushe zaka tura ni gidan namu ne?" Ajiyar zuciya ya sauke sannan ya ci gaba da lasar bayana yana wasa da bobs ɗina. Janye hannunsa na yi tare da zuba mishi ido na ce, "Don Allah ka bari, wallahi Dr. Bature zai iya korata a ajin shi." Murmushi ya ƙyale ni ina shiryawa sannan ya rako ni har bakin ƙofar shi. Ina ƙoƙarin buɗewa shi kuma yana ƙoƙarin bugawa, aiko ina buɗewa ya buga min key ɗin shi a goshina kuma abin Da kuskure sai da wajen ya shafawa ne ina faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Cikin ɗabi'ar shi ta kullum, kamar yadda ɗalibai suke kiran shi, Mrs. Arrogant Ahil. Da sauri Dr. Ahil ya fito, gani na tsaye riƙe da goshi na yana jini ya sa shi cewa, garin wata shirme ne ya sa ki kika fasa goshinki? Dago kai ne cikin kuka ci ga wanda ya buga min kin motan shi a kaina. Kallon Mrs. Aaron Arrogant yayi, ko na ce Dr. Bature yanzu dan Allah yadda ya dago kai ya zuba wa Dr. Ahalil ido. Ahil ido ya sa shi datsa maganar da yayi niyya. Husi, je ki, zan zo. Wasu irin kwalla masu zafi ne suka zubo min, na juya a fusace na bar kwatas ɗin. Amma Dr. BYC, baka kyauta ba, ta ya zaka fasa mat? Wani irin kallo ya bi Dr. Ahil da shi sannan ya ce, littafi mai tsarki. Suran Matiyu aya na 22, bari ka ji yadda Ubangiji ya yi da John lokacin da aka sami Mary da cikin Yesu. 23, gashi budurwa za ta yi juna biyu ta haifi ɗa, za a kuma sa masa suna Emmanuel. Ma'anar Emmanuel ko ita ce Allah na tare da mu. Matiyu 1:23. Yanzu ka duba fa ka gani, idan kana da ja zan iya duba maka wasu surorin bayan Matiyu. Haba Dr. Ahil, ka lalata musu yarsu, ka san yadda iyayenta suka yarda suka barta ta zo jami'a, zaka ji da na sani ranar da Ubangiji ya kawo mai ceto cikin rayuwarta. Jesus, ka shirya mu tafarkin ganin Ubangiji. Sannan ko a cikin Alƙur'anin ku a cikin Suratul Nur aya ta 24 da 6 ga abin da Ubangijin ku ya ce game da mata da maza masu zina. Miyagun mata domin miyagun maza suke, kuma miyagun maza domin miyagun mata suke, kuma tsarkakkun mata domin tsarkakkun maza suke, kuma tsarkakkun maza domin tsarkakkun mata suke. Waɗancan su ne waɗanda ake barantawa daga abin da masu ƙazafi suke faɗa, kuma suna da gafara da arziki da karamci. Ya za ka ji idan aka kawo maka wata mace mara kima? Don't forget, ita ma gidan wani zata. Why Ahil, ko kai future ɗinka baka kallo, baka tunanin gobe a yi maka abin da ka yi mata? Yan mata nawa ka lalata a cikin wannan makarantar because you have sport group da sport team? Ba ka ce mahaifinka shine ke jagorantar ɓangaren siyasar ƙasar nan? Wallahi ka ji na rantse maka da irin rantsuwar ku Ubangiji ya yi fushi da kai. Andi muna nan da kai sai ka yi kuka. Hai hai, saurara min, ita yarinyar ta kawo kanta, ni ban janyo ta ba. Kuma da kake min mungun fata, ina ruwa na? Lokaci na ne, kuma idan na gama ko ƴan mata 1000 ne zan iya aure. Kuma na same su a full virgin. Don haka idan ka ji haushi ka hana ta kawo kanta ofis ɗina gobe. Yana gama faɗar haka ya shige ciki tare da banke ƙofar yana jan tsaki. Haka Dr. Bature Yohana Tibok ya ja a fan shi ya bar mishi ƙofar shi. Makarantar ya nufa, tun daga nesa na hango shi. Da ke muna tare da su Fatima Adamu, da sauri na yi musu sallama na wuce ajin. A tare muka shiga da shi har muna banga da juna. Kallo na yi, zuciyar shi tana tafasa. Out, ya nuna man waje. Murguɗa mishi baki na yi tare da jin siririn tsaki na fita. A raina ina cewa arnan banza, arnan wofi, wanda zuciyar shi take cike da kafirci. Girgiza kai yayi cikin ba kin ciki da jin yadda na ja mishi tsaki, wato shine nake wa tsaki. Can baya na je na nemi guri na zauna ina jin tsaki ya fi a ƙirga, sannan na ci gaba da kallon yadda garin yake haɗa hadari. Kawai sai nake jin sha'awar ina ma da ina gida cikin ahalina. Allah sarki innata, da ina can da an yi mana fatan tsaki da ɗanyen gyaɗa ya ji rama ko ya kuwa da alayyahu. Ƙwalla ne ya cika min ido. Sun turo ni domin karatu. I alhamdulillahi, na yi abin da ya dace a cikin shekaru 5 da na yi, ban taɓa ƙetare iyaka ba sai wannan shekarar da na faɗa makauniyar soyayya da Dr. Ahil Aliyu Maitama. Ajiyar zuciya na sauƙi lokaci guda na ji ƙwalla ya cika min ido saboda wasa da damar da nake da ita. Iyayena sun bar cikin dangin su ne domin na yi karatun boko, duk da ƙalubalen da baba ya fuskanta haka ya tattara ya bar garin tare da mu. Tun bayan rasuwar ya dukkan mu, baba ya ci alwashin yar shi sai ta yi karatun boko domin ta zame wa mutanen garin na Rabi fitilar haskawa. Wannan burin ya gina ni akai yake fatan na zame wa mutanen garin na Rabi hasken farin wata mai haska duniya. Sai dai kash, zuwa na ABU bai haifar min da kuma ba sai tashin hankali da dana sani, wanda ni ban gan shi ba amma na san tabbas zan gan shi a gaba. Husna Habib Manga. Miƙewa ne sakamakon jin muryar wancan dolan yake ƙoratotan kira na da muryar shi kamar arnan farko. Kallon shi na yi cikin jin haushi na ce, meye ne Mos? Zaki yayi sannan ya ce, dalla ki zo za mu ɗauki attendant ne, kina wa mutane yanga. Zuwa na yi na tsaya, ya ɗauki suna na tare da duk abin da za su ɗauka, na koma inda nake zaune na zauna. Har aka tashi ina cikin baƙin cikin rashin ɗaukar darasin anatomy da mai arrogance yayi. Ina kwance amma zuciyata tana gida. Limshe idanuwa na na ja wayata na shiga kiran innar. Lulu, na faɗa a hankali. I ni ce, yau na ɗauki kiran Adda Husna.
Cikin farin ciki na sake murmushi, sannan muka shiga hira da ita kafin ta ba wa inna wayar. Murmushi na yi sannan na ce, innar mu. Na'am addarsu. Kai inna, har da ke imana, jiya na je na Rabi suke tambayar ki kin gama karatun bokon da muke ta cewa zaki. Saura mako 2 da na gama, insha Allah zan fito da sakamako mai kyau, insha Allah sai na zame musu hasken rana. Tafi ba ta karewa. Alhamdulillah, to ki nutsu ki yi karatu, Allah yana tare da ke, insha Allah zaki zame musu zakaran gwajin dafi, Allah yi miki albarka, ki tsare mutuncin ki da darajar ki. Kasa amsawa na kashe kiran, na fashe da wani irin kuka saboda na ci amanar iyayena. Duk da faɗi tashin da suke a kaina, yau na cutar da yardar su. Har Fatima ta shigo ina kuka, ita ce ta rarrashe ni sannan na yi shiru. Bayan mun yi sallar isha'i ta kalle ni cikin son gaya min magana amma ta kasa. Tima, akwai matsala ne? Na tambaye ta. Ban san yadda zaki ɗauki maganar ba, but iya gaskiyar kenan. A kage na kafe ta da idanuna na ce, kin san yau ake kamun Dr. Ahil Aliyu Maitama? To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance. Lalle akwai cakwakiya, wato ita tana nan tana buƙata ba shi kanta, shi kuma iyacin za a yi mai kamu. Bura uba kin taro match.